أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu daraja masu bibiyar shirye-shiryen Markazin Tarbiyyar Islami, fatan alkhairan Allah subhanahu wa ta'ala masu yawa a gare mu, tare da addu'ar Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, amin. Sannan ina daɗa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a sabon shiri na Ina Mai Son Gyara. Ini mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri na Ina Mai Son Gyara shiri ne wanda yake neman dukkanin wanda yake son gyaran kansa, kuma yake neman hanyar da zai gyara wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora masa nauyin kulawa da shi, kulawa ta tarbiyyantarwa. To insha Allah shi muke nema kuma shi muke so mu tafi da shi domin mu sami gyara a karan kanmu kuma mu sami gyara ga waɗanda suke ƙarƙashinmu. Ina daɗa tunatar da mu da abin da Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkaninku masu kiwo ne kuma kowannenku za a tambaye shi akan abin da yake kiwo, ma'ana akan abin da aka bashi kiwo. Annabi alaihi salatu wasalam ya dalla dalla, ya ce namiji mai kiwo ne a gidansa da iyalansa, wato an ba shi kiwon gidansa, an ba shi kiwon iyalansa, wa huwa mas'ulun anhu, sai an tambaye shi akan su. Mace mai kiwo ce a gidan mijinta da 'ya'yan mijinta, wato an ba ta kiwon gidanta, an ba ta kiwon 'ya'yan mijinta, 'ya'yanta kenan da 'ya'yan mijinta, wa hiya mas'ulatun anhu, sai an tambaye ta akan su. Ita abar tambaya ce akan wannan kiwon. Shugaba mai kiwo ne akan abin da aka bashi shugabanci, hatta bawa mai kiwo ne akan dukiyar mai gidan shi. To ya mutum zai da wannan tambaya? Wane shiri muka yi akan tambayan nan da Allah subhanahu wa ta'ala zai mana? Idan mutum yana tuna wannan, ba zai iya jin daɗin ma'ana ɗanɗanon abinci ba ko wani abin sha, wallahi. Saboda tambayar Allah subhanahu wa ta'ala ba wai abin wasa bace, ba irin tambayar mahaluki bace. Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa wani hadisi, yace babu wani bawa face Allah subhanahu wa ta'ala yayi magana da shi. Laisa bainahu wa bainallahi tarjaman, tsakaninsa da Allah babu magana tafinta, ba mai tarjama, shi da Allah zai magana, Allah da shi zai magana. A wannan halin Annabi alaihi salatu wasalam yake ce mana, fa yanzura aymana minhu, mutum ya duba ɓangaren damansa, fala yara illa ma qaddam, ba abin da zai gani sai abin da ya gabata. Ba wai tambaya bace wacce za a tambaye ka ka iya ɓoye wani abu. Already abin za a kawo shi birjik a rubuce tun ranan da aka fara rubuta wa mutum ayyukansa, wato lokacin da mutum ya zama mukallafi, ma'ana lokacin da mutum ya balaga. Tun daga ranar mutum zai ga ayyukansa tun da barjak a ɓangaren damansa.
Wa yanzura ash'ama minhu, mutum ya duba hagunsa, fala yara illa ma qaddam, ba abin da zai gani sai abin da ya gabatar a duniya, shi ma barjak sauran abubuwan nasa. Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa wa yanzura baina yadayhi, mutum ya duba gabansa, fala yara illa an-nara tilqa'a wajha, ba zai ga komai ba face wuta ce take tunkaro fuskar shi. Haka abin yake. Ga ayyukan da mutum yayi ba maganan musawa, ga wuta a gaban shi. To ya zami? Ya zami yanzu da muka ɗauki tarbiyyar yaranmu wasa? Ya za a yanzu da muka ɗauki tarbiyyar yaranmu kawai mu ci da su mu sha da su kamar dabbobi, mu kiwata su, a saka musu kaya, a yi fashion da su, a fito da su a ce kai 'ya'yan wani ko 'ya'yan wanci, very neat, ko a ce ai 'yan madara ne yaran nan, kana ganin su 'yan madara ne. Iyaye za su yi farin ciki, za su yi murna. Mu shirya wannan tambayar. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri, ya taimake mu da yadda za mu iya amsa ta daidai. Saboda haka 'yan uwa, maganan gyara, maganar yi wa yara tarbiyya, magana ce mai faɗin gaske wadda take buƙatar sai mutum ya sami ilimi a kanta. In fact, abubuwa guda biyu waɗanda su ne jigon rayuwa, amma abin mamaki yawa-yawan musulmi ba sa mai da hankalinsu akan su koya. Waɗannan abubuwa na farko shine rayuwa aure. Mawuyaci ne a ce mutum zai yi aure ya yi dirshan an koya masa yaya aure yake, ko kuma ya yi bincike, binciken da ya kamata ya yi akan ya san meye aure, me ma'ana aure, menene manufar aure, me aure yake buƙata, me aure zai min a duniya, me aure zai min a lahira, wane magani aure zai min. Haka ya kamata. Ya kuma zan tafi da shi yadda zan samu ribar shi. To ba a yi. Ɓangare na biyu kuma tarbiyya. Mutum kawai zai yi shirin haihuwar ɗa, ya siyo kaya daban-daban, kaya na nishaɗi, na alfahari, na komai, a saiwa bebi kayan da sai shekara 2 yana amfani da shi. Amma mutum bai taɓa zuwa gurin wani masani ya ce masa ya zan tarbiyyar yarana ba. Bai taɓa bincike akan wasu littattafai waɗanda malaman tarbiyya suka yi akan a tarbiyyantar da yara ba. To ta ina ba za mu ga daidai? Abubuwa ɗin nan guda biyu su ne ake biris da su, kuma su ne muka fi samun matsala a ciki, kuma su ne rayuwar. A kullum ana maimaitawa cewar idan tarbiyya ba ta yiwu ba, aure ba zai yiwu ba. Saboda waɗannan 'ya'yan da namiji da mace su za a haɗa su yi aure. To idan ba su samu tarbiyya ba, fundamentally ba za su auren ba zai yiwu ba, ba zai inganci ba. Haka kuma waɗanda za su haifa su ma za a kuma maimaitawa ne, irinsu za su haifa. Saboda ba neman gyara. Da haka wajibi ne mutum ya koyi yaya zai koyar da yaran shi tarbiyya, ya zai ɗora yaran shi a tarbiyya. Farkon abin da tarbiyya take buƙata, kamar yadda malaman tarbiyya suke magana, shine a tarbiyyantar da yaro, a sanar da yaro kalmar tauhidi. Shine tarbiyya imaniya, ya san Allah. A sanar da shi kalmar tauhidi, ya san Allah, ya san Annabi alaihi salatu wasalam. Da haka a Sheikh Fauzan, Allah ya ƙara mai lafiya, ya karɓi ayyukansa da dukkanin bayan Allah salihai, a tarbiyya, littafin shi na tarbiyya yake magana yadda ya kamata mahaifiya tun tana shayar da ɗanta, tun tana shayar da ɗanta ta fara kimsa masa kalma ta tauhidi. Wato subhanallah, a lokacin da tana shayar da shi bai iya magana ba, bai wanye ma da ita ba, ma'ana bai fayyace da ita ba, ballantana ya fara ƙiuya, bai san kowa ba, saboda zuciyar lafiyayya ce tas-tas. A lokacin nan idan ya ɗaga ido yana so ya bambance ta, yana kallonta, abin da ya kamata mahaifiya mai son tarbiyya ta dinga ambata shine kalimatut tauhid. Kalimatut tauhid shine la ilaha illallah. Haka za ta dinga maimaitawa, ke ta maimaitawa. Ya zama da cewar yaro yana tashi yana wanyewa, Yana tashi a lokacin da ya fara mayyaze wani abu ba ya fara bambancewa, sai a faɗa masa ma'anarta. Ya san ma'anar ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan sai a fahimtar da shi a hankali a hankali me suka kunsa, me suke nema, me suke kiran mutum ya yi. Ba wai ambatansu ba ne fa, ba ambatansu wai mafitar take ba. Bayan an ambace su sai an yi aiki da abin da suka hukunta, an san ma'anarsu, to shine abin da ake buƙata. Wannan wajibin iyaye ne, wajibi ne na iyaye. Idan kuma sun ce ba su iya ba, to su ma a kansu dole ana buƙatar su da wannan. Shine ran da aka binne mutum, mutum yana mutuwa, mutum yana mutuwa, ana saka shi a kabarinsa, farkon abin da za a fara interview ɗinsa kenan. In bai san waɗannan kalmomin ba, bai aiki da su ba, wallahi ba zai iya amsa ba, ba zai ci wannan interview ɗin ba. Ana binne shi, man rabbuk, ba magana mutum ya ce Allah shine ubangijinsa ba kawai a baki, a'a, sai ya san ma'anar, sai ya aikata, sai ya yi abin da wannan kalmar ta kunsa. Haka idan mutum ya san ma'anar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya yi aiki da abin da suka kunsa kalmomin, ya yi abin da suka kira shi ga ya aikata, nan da nan zai iya amsawa. Shine ai wajibin fa iyaye. To idan muka duba me yanzu ma iyaye suka mai da shi wajibinsu. Yaro yana tashi ya sai masa kayan wasa da komai da komai, duk da cewa duk wannan yana cikin ɓangaren me walwalar yaro, amma asal abin da ake so wannan abin da iyaye kawai suka mai da hankali kenan. Ana plan ɗin a sashi a makaranta, so makaranta irin specific makaranta wadda aka ni ta alfahari. A ɗauke shi a gida ba a ce masa komai ba, a gida ba a ɗora shi a komai ba, ba a sa shi akan hanyar komai ba, sai a hanya a ci da shi, a sha da shi, a yi masa wanka. Subhanallah. A bar shi ya wata, ya yi shakata, ya sarara, ya kalli abin da yake so, ya wasa. To sai kuma a ɗauke shi daga wannan marhala, daga wannan stage, sai a ɗauke shi kuma sai a damƙa wata ƙatotuwar arniya. Ita ce uwarsa yanzu. Yanzu ita ce uwa aji. Sai a kai shi makaranta, sai su ɗauki amanarsa sai su damƙa shi a wajen ƙatotuwar arniya. Arniyar da subhanallahi, adalcin da za ta yi na ƙarshe idan bata koya musu kafirci ba, to ina ta san musulunci za ta koya musu? Kuma 'ya'yan musulmi ne. Waye jawo musu? Iyaye. Suna da iko da kansu? Ba su da iko da kansu. Suna da iko yanzu su zaɓi abin da suke so? Ba su da shi. Nauyinsu an rataya shi, haƙƙinsu an rataya shi a wuyayen iyayensu. Da haka duk abin da iyayensu suka yi da su, bayan da suka iya, haka za su yi. Da haka Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa kullu mauludin yuladu huwa alal fitra. Dukkan wani abin haihuwa ana haihuwarsa ne akan musulmi, akan musulunci. Musulmi ake haihuwarsa. Sai ce fa abawahu yuhawidanihi, sai dai iyayensa su mai da shi ba Yahudi, aw yunasiranihi, ko su mai da shi ba nasari, Christian kenan, aw yumajjisanihi, ko su mai da shi ba majusi. To da haka idan iyaye suka haifi ɗansu, suka ɗauke shi suka damƙa wa kafirai su su koyar da shi a wannan marhala da bai san kowa ba, ba su ko sanar da shi Allah ba, ba su sanar da shi Annabi alaihi salatu wasalam ba, suka ɗauke shi suka je suka kai shi ina, suka kai shi wajen kafira, ita ce za ta raine shi. In zai ci abinci ita za ta kula da shi zai ci, in ya gama cin abinci ita za ta kula da shi ta shirya shi komai. Idan bacci ya kama shi saboda ɗan ƙarami ne a cikin aji, ita za ta kwantar da shi. Ba zai taɓa jin ta ambaci Allah ba. Instead sai dai ma ya ji ta ambaci wani Allah a matsayin Allah. Sau tari iyaye suna fuskanta wani abu ba, akwai iyayen da suke faɗa haka. ‘Ya'yansu idan za su ci abinci sai su ambaci me? Jesus. Idan ‘ya'yansu za su yi wani abu sai su ambaci Jesus. In za su yi wani abu su rufe idonsu sai addu'ar Kiristoci.
Wa ya kai su? Iyaye suka kai su. Magana Annabi alaihi salatu wasallam tabbas. Saboda haka kullu mauludin yuladuhu ala alfitra fa abawahu yahwidani aw yumajjisani aw yunasrani. Me ya kai mutum ya ɗau ɗansa ya bai arni a wannan marhala? Marhala ta ƙanƙanta, marhala ta tufula, wanda iyaye za su kula da yaro, su dasa masa san Allah, su dasa masa san Annabi alaihi salatu wasalam da sanin su, su dasa masa san shari'a da faɗin fahimtar da shi shari'a ta ƙunsa, step by step, gradually gradually, sannan kuma su ɗora shi akan implementing ɗin wannan shari'a. Haka ya kamata, haka ya zama wajib wajib, saboda wannan shine hanyar da za su tsirtar da shi daga wuta. Idan suka ɗauke shi suka kai shi cikin arna, cikin 'ya'yan arna, haka zai tashi ba shi da addini. Soyayya Allah bata shiga cikin zuciyarsa ba, soyayya Annabi alaihi salatu wasallam bata shiga cikin zuciyarsa ba, amma ana kiransa da musulmi. Sai a tashi sai a producing ɗin ruɓaɓɓun musulmai waɗanda suna ambatan kansu. Idan ka ba su takarda su cire, ka sa nan mutum ya faɗi religion ɗin shi, zai sa Islam, amma kuma ba wanda ya kai shi yaƙar musulunci. Duk abin da ya ji na musulunci ya ce an yi tsauri. Idan ya ji musulunci ya faɗi wata magana, sai ma ya fita daga musulunci, ma musulmi ne so nawa bai ma sani ba. Wannan shine abin da yake faruwa. Laifin waye? Laifin iyaye ne, saboda 'ya'ya abin tausayi ne, 'ya'ya abin tausayi ne wallahi. Haƙƙinsu yana wuyan iyayensu. Da haka Allah subhanahu ta'ala da ya tashi sai ya wonin da wuta. Yake cewa cikin suratul Tahrim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ku anfusakum, ku tseratar da kanku, wa ahalikum, da iyalanku, naran, wuta, wato wata wuta. Ku tseratar da kanku da iyalanku daga wuta. Sai Allah ce wa quduhan nasu wal hijara, wannan wutar makamashinta mutane ne da duwatsu. Bayan wannan makamashinta mutane da duwatsu, ya ce alaiha mala'ikatu, wato a wannan wutar akwai mala'iku, ghilazun shidadun, masu kaushin hali, masu tsanani. Haka samfur ɗinsu yake, haka halicce su. Ba wai wani suke yi wa ba, shi su kawai haka aka yi su. Kamar ai mutum fari, kamar ai mutum baki, kamar ai mutum dogo, kamar ai mutum gajere, to su kawai haka aka yi su. Giladun shidadun, masu kaushin hali da tsanani, saboda me? Su wannan aikin da aka kai su wurin. Sannan kuma ɗabi'arsu ita ce Allah ke faɗa, la ya'suna Allah ma amarahum, ba sa saɓawa Allah akan abin da ya umarce su. Wato duk abin da ya ce su yi shi za su yi. Wa yaf'aluna ma yu'marun, abin da suke aikatawa abin da aka umarce su ne. Haka fa abin yake. Haka Allah yi wa mutane warning da ya akan tarbiyya. To waye ji? In dai mutum ya san wuta tana jiransa idan ya ɓata tarbiyyar yaransa, ai ba zai yi ba. Ba zai yi ba. Da iyaye suke jin tsoron kai ƴaƴansu su zauna ba sana'a ko kuma su mutu su bar su a wulaƙance, ba sun tashi tsaye ba suna neman musu ilimin sana'a. Sai a ce tun yaro yana shekara 2 za a kai shi playgroup, ko kuma yana shekara 3 za a kai shi pre-nursery. Tun daga wannan lokacin ake masa preparation ya koyi sana'a. Ita kuwa wace irin sana'a ce? A wahalar da tun yana shekara 2 ko 3 ake masa preparation ya koyi sana'a. Ita ko wace irin sana'a ce? Da haka da Allah subhanahu ta'ala ya ga niyoyin wasu daga cikin iyaye, sai ya mai musu da aniyarsu. Sai yaron a sa shi makaranta tun daga pre-nursery har ya kai jami'a ya yi ya gama, babu amfani ko guda ɗaya, sai lalacewa. A kai yaro tun daga pre-nursery ya gama primary section, ya je secondary section. Abun mamaki, idan ya zo fita daga secondary sai an ba shi sata, sai ya saci abin da zai rubuta ya jarrabawa. Saboda Allah ya cire alkhairi, ya cire albarka a cikin abubuwan. Domin ba biya haƙƙin Allah ba, kuma ba a biya haƙƙin ‘ya'ya ba, an cutar da yara, an cuci yara, an cuce su.
Da haka a times idan na ga irin ɓatattun matasa, Allah ya sani ba na jin daɗi. Ba na jin daɗin abin da suke yi, amma tausayin su nake ji. Saboda idan ka bibiya asali iyaye ne suka cuce su. Yanda Allah ya ce su kula da su ba su kula da su ba. Yanda suka ga dama suka kula da su, da haka suka lalace. Tausayin su nake ji. To da haka yara abin tausayi ne. A cikin tarbiyyar da iyaye za su yi wa yara, su sanar da su kalimatin tauhid, sannan kuma bayan wannan iyaye su dinga soya wa yaransu, su dinga gina wa yaransu son Allah da son ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Malaman tarbiyya suka ce yadda ake gina wa ɗa son Allah ta hanyar ai ta ambatan sifofin Allah subhanahu wata'ala gare su. Ma'ana Allah shi ne wanda yake arzurtawa, Allah subhanahu wata'ala shi ne wanda yake karamci, Allah shi ne wanda yake ni'ima. Kamar yadda ake cewa daga cikin abin da Kiristoci suka ɗauka suka yi ɗamara wurin yadda za su assasa wa yaransu ƙin musulunci da ƙin Annabi alaihi salatu wassalam shine idan yaransu suna cin abinci, wato suna cikin cin abinci mai daɗi, sai su ce su rufe idandunansu. Idan suka rufe idandunansu sai su ɗauke wannan abincin. Suna ɗauke wannan abincin sai su ce su buɗe. Idan suka buɗe idansu sai su saka kuka, sai su ce, sai su ambaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai su ce shi ne ya ɗauke musu. Kun ga kenan sun haɗa gaba, sun haɗa ƙiyayya tsakaninsu da shi. Da haka suka samu nasara, sai mutum ya tashi da ƙin musulunci, da ƙin musulunci, amma asali musulmi Allah subhanahu wataala ya halicci kowa. Sai yaransu su tashi da ƙin musulunci da gaba, in aka faɗa Annabi alaihi salatu wasallam a ko ina ne ba sa son sa. To don haka aka san wannan shi musulmai za su yi wa yaransu. A duk lokacin da yaransu irin kamar mahaifi ya siyo kaya na ci ne ko na amfani ne, abin da zai tara yara tun suna 'yan ƙananun su ya nuna, ya ce to ga ni'imomin da Allah ya kama na. Wannan Allah subhanahu wata'ala shi ya bamu, ya nuna cewar shi ba shi ba ne. Allah subhanahu wata'ala shi ya kawo masa wannan ni'ima. Ya ce saboda haka ku ci kuna masu godiya ga Allah. A lokacin ma da aka zauna ana cin abinci ana walwala, kada a bar wannan gurin a tunasar da cewar duba abin da Allah, a nuna ni'imar Allah, a nuna wa yaro Allah subhanahu wata'ala shi ya bada kaza, a dinga tunasar da yaro cewar sifofin Allah subhanahu wata'ala wato na karamci, na arzurtawa, duka ana tunasar da yaro wannan, ana ɗora yaro akan wannan, ana nuna masa faɗin ni'imar Allah ta abin da ya masa, a dubi, a riƙe hannun yaro, a nuna masa cewar waye maka wannan. Al'adar yara ce da ba koya musu sanin Allah ba, su ce baba. Yaran da aka koya musu sanin Allah suka tashi da haka ba za su faɗa haka ba, tun suna ƙananun su. Sun san Allah subhanahu wataala ne ya halicce su, yi musu komai. To mu wannan mun makara sosai, sai mutum ya tashi ya gandame, ya tashi ya gandame, bai san haƙiƙanin ni'imar Allah subhanahu wataala a kansa ba. Komai yana jingina wa iyayensa. Da haka a nuna cewar Allah subhanahu wataala shi yake bayarwa, sai kuma ya biyo ta hanyar wani, sai ya ba da shi ta hanyar wani. Da haka mahaifi kullum ya dinga cewar Allah ne ya bani, shi ne sai na siyo muku wannan. Da haka ni'imar Allah subhanahu wataala muke ci gaba ɗaya. To idan ana wannan, yara son Allah zai shiga cikin zukatansu, bayan kuma ana nuna musu hanyar da za su sami imani. Sannan a alaƙantar da yara Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akan cewar duk abin da za a sa su ko a hana su a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kaza, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kaza. To idan ana yin irin wannan, Allah subhanahu ta'ala zai taimaki yara akan su tashi da ƙarfafaffen imani da.
Da san Allah na gaske, da san Annabi alaihi salatu wassalam. Sannan a koda yaushe a dinga nuna wa yaro cewar Allah yana kallon sa a duk abin da yake yi. Wannan shi ne zai sa yaro sai ya dinga shayin Allah tun yana yaro, ya tashi akan haka. Kuma mai gyara shi ma yana gyara kansa. Idan mutum ya yi abu, idan mutum ma'ana idan mai gyara ya yi abu mara kyau, to bai isa kuma ya ce a yi abu mai kyau ba. Dole mai gyara ya dinga kaffa kaffa. Abin da zai umarta mai kyau shi ya fara aiwatar da shi, ko shi ya fara siffantuwa. To da haka ne shi ne ma'anar sirrin ina mai son gyara. Mutum ya nemi taimakon Allah wurin gyara kanshi. Ko da yaushe yana ta gyara, yana ta gyara, sannan kuma ya nemi taimakon Allah wajen gyara abin da yake ƙarƙashinsa. A sanar da su Annabi alaihi salatu wassalam, a dinga musu tarihin Annabi alaihi salatu wassalam daki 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 daki, za su tashi suna son sa. So ba wai na baki ba, so ba na ruɗani ba, so ba na hauka ba, so ba na saɓo ba, so na gaske. Ya zama shi suke so, ba sa aikata komai sai sun jira shi, sai ma'ana sai abin da ya shar'anta musu. Shi suke so, suna taimakon sa addini, ma'ana su tashi da da'awa da yaɗa abin da ya kawo, su saba wa duk wani abu da ya saba wa abin da ya umarta, ba za su bi ba. To wannan shine san Annabi alaihi salatu wassalam. Abin da ya hana mutum ya hannu, ya tsora, idan abin da ya tsoratar ya tsawatar, mutum ya kauce wannan abu. Wannan shine san Annabi alaihi salatu wassalam. Daga ƙarshe akwai wata tambaya ‘yar uwa take tambaya akan cewar wai mutane suna cewa tarbiyyar ‘ya'ya mata ta fi wahala akan tarbiyyar ‘ya'ya maza. To wannan wata magana ce ta daban. Illa iyaka dai kawai tarbiyyar maza akwai abin da take buƙata, tarbiyyar mata akwai abin da take buƙata daban, kuma akwai inda suka haɗu. Wajen fannin yadda za a ba su tarbiyyar imani, tarbiyyar akhlaq, tarbiyya fikriya, tarbiyya aqliya, tarbiyya jasadiyya, kowanne ta yi tarayya. Tarbiyyar da za a ba wa namiji ita za a ba mace. Tarbiyya jasadiyya, tarbiyya ijtima'iyya, wadda za a ba namiji shi za a ba wa mace. A tarbiyya jinsiyya kuma shine wanda za a bambance kowane jinsi, a nuna masa cewar ga matsayin jinsinsa, da haka ya taƙaita ga inda ga limit, ga limitation ɗin da shari'a ta ɗora shi wajen inda zai tsaya saboda jinsinsa kaza ne. To idan ya zama na cewar an yi amfani da wannan tarbiyyar, yara an tashe su akan imani, akan akhlaq ɗin musulunci, akan fikira mai kyau, akan hankalinsu yana aiki sosai saboda an ba su ilimi, akan jikunansu masu lafiya, duka waɗannan nau'i na tarbiyya, to kuma sannan sai a bambance musu cewar namiji namiji ne, mace mace ce. Zaka abin da yasa Hausawa suke cewa wannan kan magana Hausawa ne, abin da yasa Hausawa suke cewa kamar tarbiyyar mace za ta fi ta namiji, saboda yawanci mutane abin da suke duba a tarbiyya suna gudun jin nauyin kunyar tozarta ne wurin mutane. Ba sa tuna wutar Allah wadda ya yi wa iyaye wonin da ita. Abin da suke kawai gujewa kada abin faɗa ya same su. Don haka sai ake cewa tarbiyyar mace ta fi hatsari. Kamar misali, za mu ga iyaye za su bar yaransu mata sun zama mukallafai, ba sa fita da suturar musulunci, ba sa fita da hijabi, duk abin da suka ga dama shi za su yi. Haka kuma iyaye sun goya musu baya. Kaga mahaifi ko mahaifiya ta ware duka, sun ware duka wata za su ba wa yaransu mukallafai albashi. Akwai yaran da ake musu haka. Idan suka ba su wannan albashin, Yaran nan suna da mai yanci, suna da freedom su je supermarket a sai turarurruka, yara mata fa, a sai meye in aka tashi siyayyar kaya kuma a je a sai mayafai daban-daban. Kaga 'ya'ya sun je da iyayensu wurin siyan tufafi, an sai tufafi kowane kala, an sai mayafai, kaya na tabarruci. Bayan wannan, iyaye su bar yaransu su dinga friendship da maza, su yi ta samartaka tare tsakaninsu da maza. Samarinsu su zo gida zance suna sane, su yi wayoyi da su a gaban iyaye, komai suna yi. Amma duka iyaye ba su hangi haƙƙin Allah akan wannan ba. Amma kawai abin da suke jin tsoro, kada yarinyar su ta fita ta yi zina ta samu ciki. Inda ma za ta yi zinar ba za ta samu ciki ba, ba sa damuwa. To yawanci abin da mutane suke jin tsoron tarbiyyar ya mace, saboda ita idan ta lalace, lalace wata tana fitowa. Namiji zai je iya fasikancinsa sau ɗaya, sau biyu, so a famanin a rayuwar shi mai tsawo, ba tare da in dai abu ya bayyana ba, ba a sani ba. Amma yanda Allah subhanahu wataala ya kaddara ya mace ita kuma da zarar ta yi fasikancin, Allah ya kaddara zai iya bayyana. To wannan shine abin da iyaye suke cewa tarbiyyar 'ya'ya mata ta fita 'ya'ya maza. Amma a shari'ance duka tarbiyya ɗaya ce, duka tarbiyya ɗaya ce. Illa iyaka ma ta mazan ta fi mami, ta fi wahala. Idan musamman ma idan ba a yi musu foundation da farko ba idan suna yara. Idan maza ya zama da cewar aka yi musu foundation ɗin tarbiyya, suka samu akhlaq da musulunci, mahaifi ya tsaya tsayin daka, mahaifiya ta tsaya tsayin daka, suka nemi taimakon Allah, to zai zama cewar lokacin da yaransu za su fara girma, kenan daga shekara 13, za su shiga cikin shekaru na hatsari, teenage, za su shiga cikin shekaru na hatsari na wauta. To a wannan lokaci Allah zai sauƙaƙa musu. Idan suka shiga cikin wannan shekaru daga 13 zuwa 18 zuwa 19, to a lokacin nan namiji yake ganin duka gidan shine babba, haka yake gani. A wannan lokacin dukkanin abin da aka faɗa yana ganin cewar fikirarsa ta fita kowa. A wannan lokacin yanayi yake ganin cewar shi ba a isa irin a takura masa ba ko a mallake shi, shi ma ya fara zama mutum. To idan ya samu foundation mai kyau na tarbiyyar musulunci, dole wannan abin zai riske shi, to amma zai zo da sauƙi. To malaman tarbiyya a lokacin abin da suke ba da shawara, iyaye sai su mu'amalanci wannan yaro a matsayin aboki. Haka idan mace ce sai a mu'amalance ta a matsayin ƙawa. Idan mahaifi ya sa bai zara ido ya faɗa ya komai, to a lokacin nan sai ya kusanto da shi jikinsa, sai zama abokin shi, sai nasiha. To sai abinda aka yi masa foundation da shi sai ya tasiri a lokacin. Ya san girman Allah, ya san annabi alaihi, ya san girman annabi alaihi salatu wasalam, ya san shari'a, an ɗora shi akan akhlaq na musulunci, sannan yana martaba iyayen shi. To a lokacin ko yana jin wata izza a cikin zuciyarsa ta wannan shekarun, to zai dinga karɓar maganan iyaye da nasihar su, kuma sun girmama shi, suna mu'amala da shi. To idan kuma ba tarbiyya ba fa, a lokacin da yaro ya fara ya kai shekara 13 zuwa 19, in akwai abin da ya fi hawan jini sai sun sa iyayensu. To magana cewa tarbiyyar ya mace ta fi ta ɗa namiji, wannan batu ne kawai na baki. Duk tarbiyya tarbiyya ce. Abin da take buƙata kawai tsayawa da gaske da neman taimakon Allah. Idan mutum ya tsaya yi da gaske aikin da Allah ya bashi, ya san cewar wajibinsa ne, ba wanda zai ɗauke masa, sai dai wani ya taya shi kamar makaranta. Sannan kuma ya nemi taimakon Allah da gaske akan yayi addu'a kuma ya bi hanyar da zai ‘ya'yansa za su shiryu. Wannan shine da gaske. To Allah subhanahu wataala zai sauƙaƙa masa komai. Allah Ubangiji ya mana muwafaƙa da shiriya da mu da ‘ya'yanmu da dukkanin musulmi. Allah ya yafe mana, Allah ya taimake mu mu sauke nauyukan da suke kanmu. Amin. Wallahu ta'ala a'lam wa nisbatul ilmi ilayhi aslam wala hawla wala quwwata illa billah. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين.
Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.